سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, abokanan da'awa, ɗalibai, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kwanan wata ya gabata a karatun littafin Sahihu Muslim, yau muka ce 30 ga watan Rabi'ul Akhir, kenan muna daren 1 ga wata kenan kai tsaye, haka ne? So muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azarta mu da albarkatu da yake cikin wannan wata ɗin, ya kare mu da sharruka da suke cikin wannan wata ɗin. A insha Allah ta'ala yau muna 1 ga watar Jumada al'ula kenan. Ikon Allah. To, yau muna dai 1 ga watan 5 kenan insha Allah ta'ala. Sannan ya dace da 24 ne ko? 24 ga watar 11 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam, shekara 1400 da shekara 2022. A ranar 2 ga wata shine ranar da muka yi baituta na ƙarshe na wata da ya wuce, 2 ga watar 4 a wannan Rabi'ul Akhir. To insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatunmu daga inda muka saya a wancan wata da ta wuce. Kamar yadda na ce, yau ba za mu samu yin shuri huɗu ba ko uku ba, za mu yi guda biyu ne insha Allah ta'ala saboda tafiya da yake gabana. Sai kun yi haƙuri saboda yanzu dai yana ga kamar tafiye-tafiyen za su zo kusan ƙarshe insha Allah. Ina kyautata zaton haka, amma dai tafiye-tafiyen na alkhairi ne, tunda duk tafiya da za a yi zai zamanto ko na da'awa ko na wani wannan. To insha Allah ta'ala gobe na so za mu shiga garin Gombe. Zan dai sai tukunna a Yola, za mu ɗaura auren wani abokina wadda yake shi ma aboki ne dai na da'awa, wadda muka haɗu a makaranta. Sa'anar daga nan kuwa insha Allah ta'ala idan Allah ya nufa ina so in shiga Gombe. In na shiga Gombe kuma watakila zan bi ta Kano kafin nan in dawo zuwa Adamawa. Amma dai duka-duka ba na so abin tafiyar ya sau. Masu dukkan wasu karatuttuka, kar a sa a rai cewa ba za mu yi karatu ba, sai dai watakila ban sani ba, majalisin tafsiri da muke yi na Asabar da Ladi, to wannan watakila zai iya samun matsala. Idan kuma Allah ya takaita ma tafiya ɗin, dan da yake na yi ta ƙoƙari kafin fitowa na in ga cewa mun samu, wato an ɗauke min ɗawainiyar isa wannan gari ɗin. In dai har Allah ta'ala ya kaddara haka, to insha Allah za mu yi karatun Asabar da Ladi na majalisin tafsiri. Ina magana da wanda suke zuwa tafsir ko? To insha Allah ta'ala yau shine darasinmu na 17. Mun saya darasi na 18, na 15 kenan ko? Za mu tashi a babi na 9 daga cikin Kitabus Salah a cikin littafin Sunan Abi Dawud da muke karantawa na Imam Abu Dawud As-Sijistani rahmatullahi alaihi. Babun fil muhafazati ala waqti salawat. Babin nan zai karantar da mu al-muhafaza, kiyayewa, ala waqti salawati, akan lokutar sallah.
As-salawat, lokutan sallah. Ina fatar mun gane. A kiyaye, in an ce al-muhafaza ana nufin al-mudawama, al-mudawamati alaiha, kiyayewa da dawwama akan yinta. Ina fatar mun gane. Kar yau kai gobe baka yi ba, jibi kai gata ba za ka yi ba. Wannan babu muhafaza a ciki, akwai tafrid. Ina fatar mun gane ko? Amma abin da ake maganar al-muhafaza shine ad-dawam alaiha, dawwama akan kiyaye wannan lokaci din. حدثنا محمد بن الحرب، حدثنا محمد بن حرب الواسطي، حدثنا يزيد يعني ابن هارون. يزيد بن هارون يا بامو لاباري. Wani nuskan da kalmar akhbarana Muhammad ko? Akhbarana Muhammad bin Mutarrif. Muhammad bin Mutarrif ya ba mu labari an Zaid bin Aslam, daga Zaid bin Aslam, an Ata'a bin Yasarin, an Ata'a bin Yasar, daga Ata'a bin Yasar, almajirin Abdullahi dan Abbas. An Abdullahi bin Sunabihi, daga Abdullahi bin Sunabihiyu. To kun ji a nan an ce Abdullahi kuma aka ce Sunabihiyu. To kuma Imamu Tirmizi, ai mun karanta a cikin Sunan Tirmizi, shi Imamu Tirmizi cewa ya ba sunan shi Abdullahi ba. Me ya ce sunan shi? Na masu zuwa alkan Tirmizi. A me sunan shi? Cewa ya Abdurrahman bin Usaila. Haka ne? Abdurrahman bin Usaila. Haka Tirmizi ya ce ko? Ya ce wasunabihiyu huwa Abdullahi Abdurrahman bin Usaila. Ina fatar mun gane Abdurrahman bin Usaila. Shi kuwa danda ya kawo Sunabihu da Sunabihiyu. Haka nan? Sunabihu mara ya'un da Sunabihiyu. Sai ce wannan shi muqarabul hadis ne. Shine Abdurrahman bin Usaila. Shi kuma Sunabihu shine wanda Imam Tirmidhi ya ce shi kan dama babu wato wannan tare da shi. Fahimtu maza? To kenar kaga anar akwai ikhtilafi akan sunan shi. Dan Abu Dawud a nan ya ambace shi da Abdullahi bin Sunabihi. Ra'aitu? Abdullahi bin Sunabihiyu. Ana ce da shi Abdurrahman ne, kamar yadda Imamu Tirmizi ya ce. Mun gane wannan?
Abdullahi bin Usaila, Abdurrahman bin Usaila.
Eh, haka shi Tirmizi ya ce.
Na'am.
Eh.
ينقسم الإسلام إلى ثلاثة.
Na'am?
Masa laƙabi da suna
Ban ji ba?
Ce an yi masa laƙabi da suna wajen guda uku.
To wanne da wanne?
Akwai Abdullahi bin Sunabihi, akwai Abdurrahman, sannan kuma akwai wanda suka
Eh. Aha. Suka ce me?
Akwai Abdullahi shi.
Eh, to ai Abdullahi ka ce a farko. So ina fatar muna tare ko? To saboda haka Abdullahi, in ji Imam Abu Dawud, ya ce ana kiran shi Abdullahi. To amma yana daga cikin batan min Murad, mutanen Murad ne. E, haka nan malaman tarjama suka faɗa, ana ce da shi Abu Muhammad. Huwa al-Badari al-Ansari wasmuhu Mas'ud lahu suhba. Sunabihu ana jingina shi zuwa wannan Sunabihu bin Zahir, Sunabihu bin Zahir. Kun gane magana da ne? To shi Sunabihiyu din, saboda samun shi a can da nan din, sai mu kula da kyau. Irin waɗannan sunaye suna daga cikin ababe da suke rikitar da ɗalibai a lokacin da ake karatun mudawwalat irin waɗannan. Na fatar mun gane. Malaman tarihi sun yi saɓani kan sunan shi, wasu ka ce Abdullahi, wasu ka ce Abdurrahman, amma dai kaga sunan suna kusa da juna. Ina fatar mun gane. Kala ya ce za'ama Abu Muhammadin, Abu Muhammad ya raya. Abu Muhammad ɗin nan wani mutum ne daga cikin Lansarawa, kuma sahabi ne. Ina fatar mun gane.
Ya raya cewa za'ama bi ma'ana qala. Mun gane ko? Za'ama annal witra wajibun, ya faɗi cewa witiri wajibi ne. Faƙala Ubadatu bin Samit, Ubadatu bin Samit sai ya ce kazaba Abu Muhammadin, Abu Muhammad ya yi karya ba irin na ganganci ba.
Na'am.
E, mai ma'anan shi to inda karya ba na ganganci ba, ma'anan shi akhda'a.
Na'am.
Kun gane ko? Yawa, kazaba a larabci ba ko ina ba ne in kaga kazaba ka ce ma'anansa karya na wato diddu sidik. A'a, wannan ba diddu sidik ba ne, ana nufin alkazibu wato diddu sawa, wato akhda'a sawa, akhda'a anis sawa, yayi kuskure bai bi daidai ba, ba daidai ya faɗa ba. Kun fahimta? Saboda shi Abu Muhammad ya ba da fatawa ne gurgudun abin da ya sani na ilimi. Ina fatar mun gane. To kuma man afta fa akhta'a, wanda ya yi fatawa ya kuskure, falahu ajrun, wa man afta fa asaba falahu ajrani. Ba haka hadisi ya ce ba? Saboda haka wannan yana da lada ma akan magana da yi. Kaga alkazibu kuwa babu karya da zaka yi ka samu lada. Kun gane? Saboda haka fa wato a nan da aka ce da ya ce kazaba Abu Muhammadin, ma'anahu shine akhda'a Abu Muhammadin fil futiya. Abu Muhammad yayi kuskure a fatawa da ya bayar. Allah ya ji kan magabata da rahama. Ashhadu anni sami'tu Rasulallah, ina shaidawa lallai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu khamsu salawatin iftaradahunna Allahu ta'ala, sallola guda biyar ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta su. Man ahsana wudu'ahunna wa salatahunna liwaqtihinna wa atamma ruku'ahunna wa khushu'ahunna kana lahu 'ala Allahi ahadun an yaghfira lahu wa man lam yaf'al falaysa lahu 'ala Allahi ahadun in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azaba. Yace khamsu salawatin, sallola guda biyar, iftaradahunna Allah ta'ala, su ne wadda Allah ta'ala ya farlanta su. Man ahsana wudu'ahunna, wanda ya kyautata alwalarsu, wa salatahunna, ya kyautata sallarsu, liwaqtihinna, kuma yayi su a farkon lokutansu, liwaqti liawwali waqtihinna kenan, a farkon lokacinsu, wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'in yadda ya kamata yayi ruku'i, wa khushu'ahunna, da kuma khushu'i a cikin sallan ya cika su yadda ya kamata. Kana lahu alallahi ahadun, to akwai alkawari da Allah ya yi masa. Alallahi, Allah ya yi masa alkawari an yaghfira lahu, zai gafarta mishi. Allah gafarta mana. Wa man lam yaf'al, wanda ko bai aikata ba, falaysa lahu alallahi ahadun, to bai da alkawari a gurin Allah subhanahu wataala. In sha'a ghafara lah, in Allah ya ga dama ya gafarta masa, wa in sha'a azabahu, in ya ga dama ya azabta shi. Mun gane ko? Yawwa. To wannan kamar yadda na ce, kar ku fahimci cewa a nan da aka ce kazaba, domin watakila idan ka haɗu da ɗan shi'a zai iya sama shubuha a nan. Zai ce ai sahabbai ma makaryata ne, ko ba haka ba? To a wannan lokacin in ka ce ina dalili, za ka ce a cikin littafin kuma gashi a rubuta, sai kawo maka wannan hadisi ko kazaba. Ina fatar mun gane. To wannan sai mu fahimce shi, in muka fahimce shi da ma'anar alkadhibu diddu sidiq, sai mu fahimce shi cewa wannan za mu iya ɗaukar wannan fahimta muguwa na cewa sahabbai suna karya. To al'abadi, wannan mutumin Indiyan da ya rubuta sharha na Aunul Ma'bud, a cikin littafinsa na Aunul Ma'bud da ya ce yuridu akhda'a Abu Muhammadin, kaji?
Da ya ce kazaba Abu Muhammad, qala al-Khattabi, ya ce Imam al-Khattabi ya ce yuridu, abinda yake nufi, akhda'a Abu Muhammad, Abu Muhammad yayi kuskure. Kun gane magana? Kenar kaga ba al-kadhibu diddu sidiq ba, akhda'a ne ma'anansa. Lam yurid bihi ta'ammud al-kadhib, ba wai yana nufin wato ta'ammud al-sidiq wato kadhib ba, ganganci a kariya. Huwa diddu sidiq, wato wanda yake kishiyar, alladhi huwa diddu sidiq, wanda yake kishiyar gaskiya. Li'anna al-kadhiba innama yajri fil akhbari, yana zuwa gujar ikhbari, gujar ba da labari ko neman labari. Wa Abu Muhammad haza innama afta futiya, shi ya ba da fatawa ne, wa ra'a ra'ayan, kuma ya ba da ra'ayinsa ne, fa akhda'a fima afta bihi, sai ya kuskure gujar abin da ya bayar na fatawa. Wa huwa rajulun min al-ansari lahu suhba, mutum ne daga cikin sahabbai lansarawa, mutanen Madina, wanda ya wajaba muso su. Ina fatar mun gane. Kun gane? To don haka wannan kuskure, irin wannan karya din fil ikhbari ghairu jaiz. Inda karya ne diddu sidiq, to wancan baya halatta. To amma wannan ai a fatawa ne kuskure manansa. Fahimtu maza jaidan? حدثنا محمد بن عبد الله الخزاعي وعبد الله بن مسلمة قالا حدثنا عبد الله بن عمر عن القاسم بن غنام عن بعض أمهاته, daga sashin uwayensa. Ina fatar mun gane. Ummu guda ɗaya, ummahat jam'i kenan. An Ummu Farwata, daga Ummu Farwata, Ummu Farwata qalat su'ila Rasulullah. Ummu Farwata, Ummu Farwata ita ce Ummu Farwata al-Ansariya ake nufi a nan. Ummu Farwata al-Ansariya. Kun gane? Don wannan Ummu Farwata da Abu Dawud ya kawo ya batta a haka. To ana nufin ansariya wadda ta yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gane ko? Ba ‘yar uwar Abubakar ba, ‘yar Abu Kuhafa. Akwai Ummu Farwata ‘yar uwar Abu Bakar As-Siddiq, wato ‘yar Abi Quhafa, wadda babansu ɗaya da Abubakar. Ina fatar mun gane. To ba ita Ummu Farwata wancar ba, in ka ce ita ce to kai kuskure a nan. Kun gane ko? Duk da wasu malamai da suka zo tarjama sun ce, suka ce Ummu Farwata wa hiya ghairu Ummi Farwata ukhti Abi Bakar ne Siddiq. Kun ji? Ba Ummu Farwata ‘yar uwar Abubakar Siddiq ba. Wannan Ummu Farwata ansariyatun min al-mubayyi'at, tana daga cikin waɗanda suka yi mubaya'at, ta yi mubaya'a. Wa hiya Ummu Farwa, wa hiya ghairu Ummu Farwa ukhtu Abi Bakr ne Siddiq, ba Ummu Farwa ‘yar uwar Abubakar as-Siddiq al-Akbar ba. Mun gane ko? Wanda ya faɗi Ummu Farwata ‘yar uwar Abubakar ne, to wahami ya same shi. Kun gane? To sai ku kula. Allah ya sa mun gane. Kun ga a sai kenan a wajen sanin sunaye, ma'rifatul asma, akwai fawaid sosai ko? Don wani lokaci din za a iya cewa haddasana Hammad, kai kana jin Hammad, ai ka san Hammad din suna da yawa. Akwai Hammad bin Sa'ib, akwai Hammad bin Zaid, akwai Hammad bin Dinar, akwai Hammad bin Salama, akwai Hammad bin Sulaiman. Na'am. To waɗannan idan ka in ba sa'a ba, wani lokacin a cikin isnadi kawai sai ka ji a ce ma haddasana Hammad, sai a yi shiru. To bisa kuskure sai ka ce Hammad bin wani ba tare da ka lura da wani malaman da suke cikin isnadin ba, to sai ka yi kuskure. Mun gane? To yau dai kan karatun ba zai sauri ba saboda akwai matsalolin isnadi. Mun gane?
Kuma gashi ina so mu ebi karatun nan sosai gaskiya. Alal akalli dai sai a kowane shuri ɗaya mu yi kamar hadisai 20 haka. Kalat ta ce su'ila Rasulullah, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali afdal, a cikin ayyuka duka wanne ne yafi falala? Qala as-salatu fi awwali waqtiha, ya ce sallah a farkon lokacinta. Qala al-Khuzai, Khuzai ya ce fi hadisihi an ammatin lahu, daga wata goggonsa, yuqalu laha, ana ce mata Ummu Farwa, qad baya'atin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ta yi wa annabi mubaya'a. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama su'ila, an tambayi annabi wannan sai ya ba da ansa, ya ce as-salatu li awwali waqtiha, sallah a farkon lokacinta. To kaga wannan zaka samu mafiya yawa as-salatu li awwali waqtiha yana ba da wahala, yana gagarar mu, ko ba haka ba? Yanzu ku duba sallola guda biyu rak za mu ba da misali da su. Ku ɗauki sallan azahar da sallar isha. Musamman a arewa muna da wannan sakaci akan waɗannan. Sallan azahar dukkaninmu ba wanda bai karanta Ahlari ba. Menene zawali a Ahlari? Zawali ba shine farkon lokacin azahar ba? To masallatai nawa ne kuka sani a cikin gari, a garin da kake ko a garin da ni nake? Masallatai nawa ne suke yin sallah a zawali, a farkon zawali? Na'am. Zawali kuma misali yanzu yana farawa daga ƙarfe nawa? Zawalu shams.
12 saura.
A kai dan nan ne, ka bar wanda suke da nisa su faɗa su yi magana. Zawali yana farawa daga nawa? Amma wasu masallatan sai ƙarfe 2 ake sallah. Haka ne? Kuma ƙarfe 2 na an fara shigan ƙarshen lokacin, ko ba haka ba ne? Wani sai ƙarfe 2 ake yin sallah. To ka ɗauki isha kuma, sai ka ga wani lokacin kuma shafaki ba ta ɓuya ba, sai ka ga an kira sallah. Ko ba a iya garin ku? Yawwa, shafaki bai ɓuya ba, ƙarfe 7 da ko saura ma sai ka ji ana kiran sallar isha. Allah ya samu dace. A matsayin mu na ɗalibai sai mun saya, ba wai karatunsa kawai a littafi ba, a karanta a ɗabbaka ne. Mun gane, mal ilmu illa al'amal bihi. حدثنا عمرو بن عون أخبرنا خالد عن داود بن أبي هند عن أبي حرب عن أبي الأسود عن عبد الله بن فضالة كو فضالة تفتحها عن أبيه دغ بابانسا شيني فضالة قال يتي علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم، منزو الله يا koyar da ni, fakana fi ma allamani, cikin abin da mun sallake hadisi da aiwa aina hadisin to.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن
Ikon Allah, to an yi taqdimu wa ta'khir kenan. Nawa shine yake kan shine na 400 da nawa, da 27 ko? Wato naku kuma shine da 8 kenan. Da 7 din. حدثنا مسدد، مسدد بن مسرهد بن مسربل بن مستورد، shine malamin Imam Abu Dawud ne. حدثنا يحيى عن إسماعيل بن أبي خالد حدثنا أبو بكر بن أمارة بن رويبة عن أبيه قال سأله رجل، wani mutum ya tambaye shi, ya tambaye baban shi, min ahlil Basra, daga mutanen Busra. Faƙala akhbirni ma sami'ta min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labari, ka sanar da ni abin da ka ji daga annabi, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala sami'tu Rasulallah, ya ce na ji manzo Allah ya kulu, yana cewa la yalijun nara rajulun, mutum ba zai shiga wuta ba, Salla qabla dulu'i shamsi, wanda ya kiyaye sallah kafin fitowar rana, wa qabla an taghruba, da kuma kafin nan rana ta faɗi. Qabla dulu'i shams salat sallan asuba, wa qabla ghurubiha sallar la'asar.
Na'am.
Sune albardaini ko?
Na'am.
Eh, kamar yadda ya zo, lan yalijan nara rajulun sallal bardaini. Man sallal bardaini dakhala aljanna. A wani riwaya, man sallal bardaini dakhala aljanna, wanda ya kiyaye sallah a lokacin sanyi guda biyu ya shiga aljanna. Shine sai sahabbai suka tambaya, albardaini su ne as-salatu subhi wa salatu al-asr. Mun fahimta? Kala anta sami'tahu minhu salasa marratin. Anta sami'tahu minhu, kai ka ji wannan daga gare shi? Salasa marratin, sau uku nake tambayansa. Kala na'am, ya ce i. Kulla zalika yaqulu sami'tuhu uznayya. Duk lokaci da na tambaye sa, in ya zo ya amsa mini ya ce na'am, eh, ni ne na ji. Sami'athu uzunayya, uzunayya kunnuwa ta, sami'athu ta ji shi, wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyana ya haddace abin da annabi ya faɗa. Faqala rajul, sai wannan mutum ya ce, wa ana sami'tuhu sallallahu alaihi wasallam ya kulu zalika, ni ma na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, Nasa'i shi ma haka, Ibnu Hibbana, Imamu Ahmad shi ma ya rawaito, Imam al-Baghawi a cikin littafin Sharh Sunna shi ma ya rawaito a juz'i na farko. To sai wannan hadisi. Haddasana Amru bin Auni, na ɗazu kenan. Akhbarana Khalidu an Dawud bin Abi Hindin an Abi Harbin bin Abil Aswad an Abdullahi bin Fadala an abihi kala allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sanashe ni, ma'ana ya koyar da ni. Fakana fi ma allamani, cikin abin da ya koya mini ya ce mini hafiz ala salawatil khams. Kaga hafiz almuhafaza ko? Ka kiyaye, dawimil hifza, ka dawwama wajen kiyayewa shine ma'anarsa. Ka dawwama wajen kiyaye as-salawatil khams, sallola guda biyar. Qala, sai ya ce, qultu inna hazihi sa'atun, ya ce ya Rasulallah, waɗannan yanzu lokaci da nake ciki wasu lokuta ne, li fiha ashghal, ina da shugulla dewa. Famurni bi amrin jami', ka umurce ni da al'amari jami' wanda zai tara mini alkhairai na duniya da lahira. Iza ana fa'altuhu, idan na aikata shi, ajza'a anni, zai wadatar da ni ga wato taksiri akan wasu ayyuka. Mun gane ko? Fakala, sai ya ce, hafiz alal asraini, annabi ya ce ka kiyaye al'asraini, al'asraini guda biyu. To menene al'asraini? Ka kiyaye asraini, ma ma'ana al'asru a larabci? Al'asru a larabci shine ƙarshen lokaci. Amma aslan Larabawa suna aiki da al'asraini shine al-lailu wan nahar. Yawa, kar ka ce al'asraini ka ce la'asar da azhar, ko ka ce azhar da la'asar. A wancan ba a faɗin haka. Mun gane ko? A ka'idar Larabawa sukan ɗaukar abu guda biyu sai su bashi suna guda ɗaya daga cikin sunayensa. Amma mafiya yawa suna na ƙarshe suke ɗaukawa. Sai su ce, wato in suka ce maka al'aswadaini, suna nufin alma'u wa tamr. Alma'u wa tamr. Alfarqadan, sai su ce maka Wato az-zuhuraini, kaga azhar da la'asar. Madadin al-asraini, karkace al-asraini, azhar da la'asar. Mun gane al-isha'aini, al-isha'aini kaga magariba da isha. Duka suna lokaci guda ne. Mun gane ko? Mun fahimci wannan? Yawa. Don haka al'asraini a nan shine ka kiyaye sallola guda biyu na ƙarshe-ƙarshen lokuta. Na ƙarshen yini shine la'asar. Na ƙarshen dare shine asuba. To kaga al-lailu wan nahar kenan. Kun gane? Kala sai ya ce, Kultu, sai na ce, inna hazihi sa'atun li fihi ashghalun. A wannan lokaci ya Rasulallah ina da na'am wa ma kanat min lugatina, wannan kalmar na al'asraini babu a yare mu. Ya ce wa ma kanat fi, to mu fa mu da kwata-kwata a jamawa ne. Fahimna za? Ya ce laisat min lugatina, babu a yare mu. Faƙultu, sai na ce, wamal asrani, menene asrani ya Rasulallah? Na san zuhurani, ban san asrani ba, na san isha'ani, amma menene asraini da kace? Fakala salatun kabla ɗulu'i shamsi wa salatun kabla ghurubiha. Kaga ta samu fassara daga bakin fiyayen halitta. Salatun kabla ɗulu'i shams, kafin nan fitowar rana, wacce kenan? Asuba. Wa salatun kabla ghurubiha, da kuma sallah kafin faduwarta. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, cikin Tarihul Kabir, ba cikin Sahih Bukhari ba, cikin littafinsa At-Tarihul Kabir. Mun gane ko? A cikin juz'i na 7 ya fito da wannan hadisin. Imam al-Hakim an-Naisaburi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain, Imam Tabarani shi ma ya fito da shi, Imam al-Baihaqi cikin littafin Al-Kabir shi ma ya fito da wannan hadisi din. Rahimahumullahu ta'ala. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce, Ibn al-Arabi حدثنا محمد بن عبد الملك بن يزيد الرواس يكنى أبا أسامة، أنا مسأل كنيا دا أبا أسامة. قال حدثنا دا أبو داود، يتي أبو داود يا بام لاباري. حدثنا حيوة بن شريح المصري، حيوة malamin nan na Misra, Haiwatu bin Shuraih, wadda na bamu labari a wani karatu, na ce mana yana daga cikin abun da ya sa Allah ya sa albarka a karatun Haiwa, ladabi da biyayya da yake wa mahaifiyarsa. Ya kai ga yana karantarwa kamar yadda yanzu muke a masallacin nan. Mamansa sai ta leko ta ce, Haiwatu, zo ka bawa kajina dawa. Sai ya yanke karatun, sai je ɗauki dawan, sai je wasa wa kaji. Ba zai ce kai malam Candal ka je ka karɓar wannan dawan ka je ka wasa ba. Kun gane? In kai ne yaya? Aka ce haba mama, kina gani ina karatu? To Haiwatu bin Shuraih mutum ne bai biyayya sosai ga mahaifiyarsa, rahimahullahu ta'ala. To haddasana Baqiyatu bin Dubara kuma. To ina muka ke? Na'am.
أخبرنا محمد بن عبد الرحمن الأنباري.
Hadisin gaba kuma kuka sake ketarewa. Ko kuna ce na ƙetare ne, ina ce kun ƙetare. حدثنا أبو داود حدثنا محمد بن عبد الرحمن الأنبري حدثنا أبو علي الحنفي عبيد الله بن عبد الله بن عبد المجيد أخبرنا عمران القطان حدثنا قتادة وأبان كلاهما عن خليد الأسري، dukkaninsu daga Khulaidin al-Asri suka ji. An Ummi Darda, daga Ummu Darda, An Abi Darda'i, ita kuwa ta ji daga angonta Abu Darda.
Na'am.
Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ji Abu Darda. Abu Darda ya ce manzo Allah ya ce, khamsun, wasu ababe guda biyar, man ja'a bihinna, wanda ya zo ya sami Allah da waɗannan ababe biyar, ma'a imanin, tare da kuma yana da cikakken imani, da kalal janna, ya shiga aljanna.
Na'am.
Man hafaza ala salawatil khams, wanda ya kiyaye sallola guda biyar, ala wudu'ihinna, ya kiyaye alwalansu, wa ruku'ihinna, ya kiyaye ruku'insu, wa sujudihinna, ya kiyaye sujjadarsu, wa mawakitihinna, ya kiyaye lokutansu, wa sama ramadana, sai aka samu yayi azumin watan ramadana, wa hajjal baita inistada'a, ya je aikin haji idan ya iya, in yana da iko, ilaihi, zuwa gare shi, sabilan, tafarki, wa a'da zakata, ya ba da zakka, tayyibatan biha nafsuhu, ransa yana cikin jin daɗinta ya bayar,
Na'am. Na'am.
wa addal amanata, ya ba da amanan da yake tsakaninsa da Allah. Kalu ya Abad Darda, sai suka ce ya Abad Darda, to wacce ce kuma amana? Wama ada'ul amanati?
Na'am.
Qala al-ghusl min al-janaba.
Na'am.
Yace wankan janaba ita ce ada'ul amana. Eh, wasu ba sa yi. Eh, ai amana ce tsakaninka da Allah. A cikin irin wannan lokacin sanyin ka sha, sai janaba ta same ka, sai ka ga wani kawai ya noke da abunsa haka. Kun gane ko? Eh, to kaga kuma bayar da za a yi ka bayar da ibada da aka sharɗanta sarki a ciki, matuƙar da janaba a jikinka. Kun gane?
Na'am.
Shi ne ya sa Abu Dawud wato ya ce, Abu Darda ya ce yana daga ciki shine wato ka bayar da amana.
Na'am.
Kun ga an irga guda biyar ɗin.
Na'am.
Ina fatar mun gane. Sallah sai da aka mata fashin baki. Aka ce akan ya kiyaye alwala, daga alwala kenan sai ana iya barin sallah. Mun gane? To kuma ku duba sallan nan fa, sai abu biyu ake ta yawar nanatawa. A ce ruku'ahunna da sujudahunna, ko ba haka ba? Ruku'i da sujjada mafiya yawa waɗannan hadisan ake ambatawa. Saboda me? A waɗannan guraren ana algus sosai wa sallah. Wani in yayi ruku'i baka son gani. Mun gane ko? Wani in yayi sujjada sai kaga kamar nuqratul dik ko nuqratul ghurab. Allah ya sare mu. To saboda haka mu kula da sallah sosai. Sai wacce? Na'am.
قال أبو داود.
Kala Abu Dawuda.
حدثنا حيوة.
Na'am. حدثنا حيوة، سي حيوة بن شريح المصري، حدثنا بقية بن ضبارة بن عبد الله ابن أبي سليك الألهاني، أخبرني ابن نافع عن ابن شهاب الزهري، ابن شهاب الزهري كنا، قال يتي قال سعيد بن المسيب، سعيد بن المسيب يتي إن أبا قتادة بالربعي، أبو قتادة بالربعي، أخبره، يا باش لاباري، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله عز وجل، Allah mai girma da buwaya ya ce, Inni farattu ala ummati, inni farattu ala ummatika, na farlanta sallah akan al'ummar ka hamsa salawa, sallola ne guda biyar.
Na'am.
Wa ahittu indi ahdan, kuma na yi alkawari daga gurina, annahu man ja'a yuhafizu alaihinna, duk wanda ya zo na samu ya kiyaye waɗannan sallola guda biyar,
Na'am.
Liwaktihinna, akan lokutan su yayi su, adkhaltuhu aljanna, to na yi alkawarin zan shigar da shi aljanna.
Na'am.
Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Wa man lam yuhafiz alaihinna, wanda ko bai kiyaye su ba, fala ahada lahu indi, shi kan bai da alkawari a gurina. Kenan in Allah ya ga dama ya gafarta masa, in Allah ya ga dama ya yi mai azaba. Mun fahimta? To waɗannan ababin nan an faɗa mana cewa sai sallola guda biyar ne wadda Allah ya farlanta su. Sa'anar kuma sallolan nan kiyaye su yana sawa mutum ya samu alkhairan duniya da lahira a cikinsu. Mun fahimta ko? Na. Babul ashir, babi na 10 daga cikin kitabus sala. Babu iza akhara al-imamu as-salata, idan liman ya jinkirta sallah anil waqti, kai me zaka yi? In liman ya jinkirta, kaga ba zaka baka da damar ka zo ka ja masallaci, ai sai limami ko? To idan liman ya ke fito sallan sai da lokaci ta jinkirta, to kai yaya shari'a ta baka damar ka yi? Me shari'a ta baka damar ka aikata? Kun gane? Haddasana Musaddadu, Musaddad bin Musarhad bin Musarbal bin Mustawrid ya ce, haddasana Hammadu bin Zaidin an Abi Imrana yani Aljauni an Abdullahi bin Samitin an Abi Dharrin qal qala li Rasulullah. Abu Zarri ya ce manzo Allah ya faɗa mini, ya Aba Zarri, ya kai Aba Zarri, kaifa anta, yaya za ka yi, ya za ka kasance, idza kanat alaika umara'un, idan aka samu umara'u shugabanni, jam'u amirin ne, umara'u shugabanni, yumituna salata, suna kashe sallah. Yumituna ay yaj'aluna haka mayyita, suna mai da sallah kamar babu ita. In kai sallah ba a lokaci ba, ba kamar a mace take ba, ai ba za ka ji tasirin sallar ba ma. Au kala ko cewa yayi yu'akhiruna salata, suna jinkirta sallah daga lokacinta na muhtari, ai ba daga lokacinta na daruri ba. Ina fatar mun gane. Qultu ya Rasulallah famata amuruni, to me kake umurta na ya manzo Allah? Ku duba, annabi ya ce wa Abu Zarri, kaifa anta, ya za ka kasance, me za ka yi? Kun gane? To Abu Zarri al-Ghifari shi kuwa bai ba da ansa ba, sai ya yi tambaya a madadin ya ba da ansa. Inda kai ne yanzu aka tambaye ka me za ka yi, kaga za ka ba da ta ne ra'asiyan kawai. Mun gane ko? Kitabun ra'asinka kawai za ka karanta wa mutane. To amma shi abu annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani sahabbai ba su wuce wato inda annabi ya tsaya. Kaifa anta, ya za ka yi a lokacin da shugabanni, Abu Zarri ya san cewa wannan tambayan ba wai abin da ba zai faru ba ne. Annabi yana ba shi labarin abin da zai zo ya faru a ƙarshen duniya ne. Kun gane? Kuma Abu Zarri yana daga cikin waɗanda suke da sanani sosai a cikin lamarin addini. Don shi bai yarda ba ma ka yi cefe ne ragowan kuɗi ya rage ka ajiye. Mun gane ko? Yana ganin cewa duk abun da ya rage bayan abun da za ka ci a wuni, wannan kans ne. Alladhina yaqnizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Shi yasa ma a zamanin Umar, Umar ya ce masa to ya fita cikin mutane, kare ya spoiling din tunaninsu. Dama annabi ya ce masa, Abu Zar, sata'ishu wahdak wa tamutu wahdak. Za ka rayu kai kaɗai, ka mutu kai kaɗai. Ya ce tabbas kuma na sani abinda annabi ya faɗa tabbas ya faru. Abu Zarri sai ya koma can bayan gari, shi kaɗai da shi da matansa suke rayuwa. Da ya rasu, dab da lokacin ana dawo aikin haji, sai ya rasu. Matansa sai ta fito bakin hanya, sai ta samu mutane da suke dawowa daga aikin haji, sai suka zo suka yi mai sallah.
Ta ce haza sahabiyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana kaza wa kaza. Suka zo aka yi mai sallah. Fahimtu maza? Saboda haka da annabi ya tambaye shi to ya za ka yi, sai ya ce madadin ya ce ya Rasulallah ni zan yi faɗa da su, ko kuma zan yi sallata ni kaɗai, ko kuma zan shiga in jagoranci mutane, sai bai faɗi haka ba. Sai ce ya Rasulallah me kake umurta na in yi a lokacin? Kun ji kaifin basiran sahabbai? Ai akwai a cikin tambayan da ya akwai ansa ko? Me ansar? Cikin tambayan nan da Abu Zarri yayi akwai ansa. Mecece ansar? Ina gaba kwa karatun balaga ko? Mecece ansar? Famata amuruni, nace a cikin tambaya da yi akwai ansa. Kamar cewa ya Rasulallah bani da ilimi akan wannan mas'ala ɗin, don haka ina nemar ka bani fatawa daga taskar annabta da Allah ya aiko ka da shi. Ko ba haka bane? Na ce malam wane abu kaza da kaza, sai ka ce to malam me fahimtar ka akai? Ka nuna cewa kai baka fahimci komai ba kenan. Ina fatar mun gane. Yawwa. Saboda haka Abu Zarri al-Ghifari sai ya ce fa mata amuruni, to me kike umurta na in yi ya Rasulallah? Kala, sai annabi ya ce salli salata liwaqti, kai sallah a lokacin ta kawai, daga lokacin sallah ya shiga sai kai sallah. Fa in adraktaha ma'ahum, idan ka sami sallah tare da su, fasalliha, fasallihi a wani nuska ɗin na hamish na taba'atul hindiya ko a wata nuskan fasalliha, wadda wannan ina ga kamar shine mafiya yawa a hannu, fasalliha ko, amma taba'atul hindiya fasallihi da ha'u, mun gane ko? To fasalliha sai ka sallace ta, fa innaha laka nafila, wadda kai da su din sai zame nafila. Kenan kaga kullum zaka ringa yin sallah biyu. A farkon lokaci sai ka sallata, a can ƙarshen lokaci kuwa idan suka zo to sai ka je ka yi sallah tare da su. Mun gane? To a cikin wannan hadisin akwai ababe guda uku. Abu na farko mun faɗa dangane da tambayar da Abu Zarri ya yi wa annabi. Abu na biyu, ana nuna maka cewa zama da shugabanni babu shari'ar musulunci ba ta yarda da alkhuruju alal a'imma ba. Ba ta yarda da kai fito na fito da shugabanni ba. Mun gane? Shari'a ba ta yarda maka kai fito na fito da shugaba ba. Akwai ibada da take gaba da sallah banda tauhidi? Babu, ita ce azamul ibada. Amma duk da haka idan suna jinkirta sallah din, annabi ce kai ka yi sallarka a lokaci, idan ko suka fito to sai ka zo ka yi sallah tare da su, wanda ka yi tare da su ta zame maka nafila. Kaga kenan akwai policy na zama tare da shugaba. Kun gane wannan? To kuma wannan na uku, za mu fahimci cewa za mu fahimci mu'ujiza na annabta a cikin wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaifa, ta yaya za ka yi iza kanat alaika umara, idan ka samu shugabanni waɗanda suke yumituna sala, suna jinkirta sallah. Mun gane ko? A ciki akwai wato alama ta annabta. Imamun Nawawi Allah ya ji kansa da rahama ya ce wal muradu bi ta'khiriha, abinda ake nufi da ta'khiru sala'a nan ba wai a fitar da ita gaba ɗaya a lokacinta ba ne. Yace an waqti hal mukhtar, daga lokacinta zababbiya, la an kulli waqtiha, ba wai a gaba ɗayar lokacinta ba.
Fa innahu sani'ul umara'i, ai wannan shine aikin shugabanninmu na gargajiya, ba haka ba? Sani'ul umara'i walam yu'akhiruha ahadun, amma ba a samu wanda ya jinkirta ta ba an kulli waqtiha, ya bar ya fitar da ita sai lokacinta ya fita gaba ɗaya kafin ya yi sallah ne. Ba taɓa samun haka ba. Amma za ka samu duk wani masallacin fada in ba sa'a ba, za ka samu za a jinkirta sallah, sai ka ga ba za a yi shi da wuri ba sai lokacin ƙarshe-ƙarshe. Kun gane? Wannan Allah ya jarabe sarakuna da wannan. Fa wajaba hamlu hadhihi al-akhbar ala ma huwa al-waqi'. Dan haka ya wajaba a ɗauki wannan kamar yadda yake auke. To sai Abadi ya ce haza min a alamin nubuwa, daga wannan akwai alamar zaka gane wato annabta, alamar annabta. Wa kad waƙa dhalika fi zamani Bani Umayya, ai a zamanin Banu Umayya an fara yi, an yi irin waɗannan. Banu Umayya ana jin wani sarkin yana ganin ka kawai sai jinkirta sallah, irin su suwaye, wa yake da suna, Hajjaj bin Yusuf Sakafi, sai sa fadawansa ya ce ku je ku gano mini wadda uwarsa za ta yi asaransa yau, ya shiga ya ja sallah mu gani. Sai ki yin sallar lasar sai rana ta yi isfirari hakan kafin ya fito. Ra'aitu? Allah ya samu dace. To in kai ɗalibi ne, wannan babin akwai wasu darussa da kuma wayar da kanka yadda za ka zauna cikin shugabanni. Ina fatar mun gane. Ba dai akan matsalar akida ba ne, shari'a ba ta yadda ka yi fito na fito da sarki ba. Gane? حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم جحيم الدمشقي حدثنا الوليد حدثنا الأوزاعي حدثنا حسان حدثني نيكو أغوجنكو كو ناني.
حدثني.
حدثني ya kamata. Ya yake a gurinku?
حدثني.
Haddasana a gujanka, haddasana gujanka, haddasana ko?
حدثني.
Yawa, haddasani ya kamata. Haddasani Hassan ya ibn Atiyya an Abdurrahman bin Sabit an Amri bin Maimun al-Audi qala qadima alaina Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal ya zo mana al-Yaman, ya zo garin Yaman. Kusa annabi ya tura shi garin Yaman ko? Rasulu Rasulillah, dan aikin manzon Allah, ilaina ya zo gurinmu a ƙasar Yaman. Kala ya ce fasami'tu takbirahu, sai na ji kabbaransa ma alfajiri a safiya. Rajulun ashajju, rajulun ajashu ko ajashu saut, mutum ne wanda yake da cikakken sauti. Ajashu wato shadidu saut, mutum ne mai sautinsa yana da sanani. Ina fatar mun gane. Mu'az bin Jabal in yana karatu ko yana sallah ko yana kiran sallah ko yana kabbara a sallah, zaka ji sautinsa kamar da speaker. Ina fatar mun gane. Shine ajashu saut, wato shadidu saut. Qala fa ulqiyat alaihi mahabbati, sai aka jefa kaunan shi a cikin zuciyata. Sai na ji ina son Mu'azu bin Jabal yadda na ji shi yayi mana sallar asuba. Fama faraktuhu, daga lokacin na ɗanɓare masa, ina zuwa majalisinsa ina karatu, hatta da fantuhu, har sai da ranar da ya mutu na je na sa hannu muka binne shi. Bisham a ƙasar Siriya, maitan lokacin da ya rasu. Summa nazartu ila afkahin nasi ba'dahu, bayan haka sai na ce to a duniya kuma waye ya fi fahimtar addini bayansa? Na duba, na kaɗa, na raya, na duba, Sai na ga babu sai waye, sai Abdullahi dan Mas'ud. Fa ataitu ibn Mas'udin, sai na je wa Abdullahi dan Mas'ud, falazimtuhu, shi ma sai na zauna tare da shi hatta mata, shi ma sai da Allah ya ɗauki rayuwarsa. Radiyallahu anis sahaba. Falazimtuhu hatta mata. Faqala, sai gashi Abdullahi dan Mas'ud a cikin abin da yake faɗa mini, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaifa bikum idza ataitum alaikum umara'u, ta yaya za ku kasance, ya za ku yi sahabbaina, yadda na ganku kuke son yin sallah akan lokaci, ta ya za ku yi idan wato atat alaikum umara'u, wasu shugabanni suka zo muku, yusalluna salata li ghairi miqatiha, suna sallah amma ba a lokacinta muhtari ba, ya za ku yi? Qultu, sai ni ma nace, fa mata amuruni. Amsa ya zo iri ɗaya da na Abu Zarri. Kenar kaga sahabbai duka futun ne, dukkanin sahabban Annabi futun ne, babu gaula a cikinsu. Mun gane ba? Yawwa. Idza adrakani zalika ya Rasulallah, ya zan yi idan haka ya riske ni ina raye? Qala salli salata limikatiha, Annabi ya ce kai sallah a lokacinta, waj'al salataka ma'ahum subha, sallar su kuma tare da kai ya zama subha, ya zama nafila. Subhatan bi ma'ana nafilatan. A wannan ai ba sabuwar kalma ba ce ko? Yawa, subha nafila ce. An ce subha nafila ce. Waye zai ba mu aya? Kalmar subha, kalmar subhu da ma'anar nafila. A wannan tasbihi ne. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wannan subhanallahi a nan tanzihan lillahi ne. Fasabbih bihamdi rabbika shi ma tasbihi ne. Na'am, Suratul Muzammil, to bari ba mu leakage. Suratul Muzammil, cikin Suratul Muzammil. Ikon Allah. Na'am, Suratul Muzammil, cikin Suratul Muzammil. To shikenan mu wuce kawai.
Inna laka fil nahari
Sabhan. Kun ji? Inna laka fin nahari sabhan dawila. Salatan nafilat, salatan dawilatan lin nafila. Shine ma'anarsa. Sabhan dawila, ina fatar mun gane. Kun gane wannan? To nuwasil ko? حدثنا محمد بن قدامة بن أعين حدثنا جرير عن منصور عن هلال بن يساف عن أبي المثنى عن ابن أخت عبادة بن صامت، daga ‘yar uwar Ubadata bin Samit, an Ubadata bin Samitin, daga Ubadata ɗan Samit, ha wato wani isnadin na daban, shine hawala sanad. Wa haddathana Muhammad bin Sulaiman al-Anbari haddathana Waki'u bin Jirah an Sufyan, daga Sufyan al-ma'ana da ma'anansa, an Mansurin an Hilal bin Yisafin an Abil Musanna al-Himsi an Abi, daga an Abi Ubayyin, daga Abi Ubayyin. Tamma?
Lokacin daura na farko ya kare? Ikon Allah. To, mun zo ƙarshen babi ba, sai mu sai a ƙarshen babi insha Allah ta'ala. Mun gane wannan ko? Eh. Daga Waki' an Mansur bin Hilalin bin Yisaf an Abil Musanna al-Himsi an Abi Ubayyin Ibnu imra'ati Ubay Ibnu imra'ati Ubadata bin Samit an Ubadata bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innaha, haɗin nan damiru sha'ani, innaha, yanda al'amarin take a ƙarshen duniya, satakunu alaikum ba'di umara'u, a baya na za a samu umara'u, shugabanni, tashghuluhum ashiya'u anis sala, abai badai da yawa za su shagaltar da su gabarin sallah. Wato wasu abubuwa na duniya, abubuwa na mulkinsu zai shagaltar da su su bar zuwa sallah akan lokaci. Fahimtu? Hatta yadhhaba waqtuha, ba za su yi ta ba sai lokacinta ya kusan gushewa. Fasallu salata, fasallu salata liwaqtiha, amma kukan ina horon ku ku yi sallah a lokacinta. Faqala rajulun ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya manzon Allah, ma'ahum, tare da su za mu yi? Usalli ma'akum, zan yi tare da su? Kala na'am in shi'ta, annabi ya ce in kana so ba. Wa qala Sufyanu in adraktuha ma'ahum, in na riske ta tare da su, a usalli ma'akum, zan yi sallah tare da su? Kala na'am in shi'ta, in kana so. Kun gane ko? Kenan kaga in baka so sai ka zauna. Wannan yana nuna maka dama nafila ba farilla ba ne. Kun gane wannan? To a cikin wannan hadisin akwai gargaɗi ƙwarai gwajar ne kar mu shagaltu da wasu abebaɗan duniya. Kamar yanzu za ka ga 'yan siyasa sun gullan siyasar su kawai, sai ka ga mutum ya bar azahar ya zo sai la'asar ya haɗe ta da azahar. Ina fatar mun gane. Wasu za ka same su a sungullar mulki ne kawai, giyar mulki ne kawai za ta ebe su, sai kaga mutum baya yin sallah. Kamar jiya ake ban labari, muka je wani anguwa, aka ce ne ai kaga duk wannan masu kaza da kaza na anguwan nan, masu kuɗin wannan anguwa ɗin duk ba sa fitan sallar, daga sun zo magariba ba za su sake fitowa isha ba. Na ce ko don me? Kawai wancan ya min dariya. Ko ya kamar tambayar ba ta da mahalli ko? Ko ka suna tsoron a yi kidnapping nasu. Ko ba haka ba ne gaskiyar magana? Ai idan ka riƙe Allah ba abun da zai same ka. Ko ba haka ba ne? Da Allah ya ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Wani ba wai dakata ma tukunna, a wani kuɗin ne tukunna yanzu ake da shi? Me kuɗin fa yanzu shine talakan wancan zamanin baya. Ko ba haka ba ne? Kana ji ana ce ma Usman bin Affan idan yayi odan kaya a Madina sai garin Madina ta base da arzikin abinci shi kadai. Abdurrahman bin Auf aka ce idan ya cire dukiyarsa daga cikin dukiyar odan daga kayayyaki da za a yi supplying, inda ya ce ba zai yi supplying ba, to wallahi garin Madina arzikinsu zai kare. Ya hana sun fito sallah? Sauran ka ce a can babu yan kidnapping ne, sai a ce maka ai dama sake layin da aka yi shi yasa suka fito. Ko ba haka ba ne? Allah ya samu dace. حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا أبو هاشم يعني الزعفراني حدثني صالح بن عبيد عن قبيصة بن وقاص. قبيصة بن وقاص. Mun gane ko? Wannan ba Qabisata bin Waqqas mutumin Misra, Busra ne ko? Basariyun ne. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yakunu alaikum umara'u, a ƙarshen duniya za ku samu wasu shugabanni min ba'adi bayana yu'akhiruna salata, suna jinkirta sallah, fahiya lakum wa hiya alaihim. Fahiya lakum, ko ku yi sallar ku akan lokaci, zunubin ladan naku ne, wa hiya alaihim, jinkirin da suka yi kuma zunubin yana kansu. Fasallu ma'ahum ma sallau, ku yi sallah tare da su ma sallawul kibla, matuƙar suna fuskantar alkibla su yi sallah. To insha Allah ta'ala za mu saya a nan. Idan muka dawo kashi na biyu insha Allah ta'ala sai mu daura daga babin gaba. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.